Jama'a, mun samu labari 'yan sandan jihar Benue sun yi nasarar kama waɗannan mutane da suka yi aikin aika-aika na kisan gilla zuwa ga wannan bawan Allah mai son zaman lafiya, Ciyaman Ardo Risku na jihar Benue, wanda aka yi masa kisan gilla kimanin kwana 20 ba ɗaya ko ba biyu yanzu haka, wanda a jiya 11 ga watan 7 shekarar 2026 suka fitar da bayanai sun yi nasarar kama su, kamar yadda suka yi alkawarin cewa za su yi ƙoƙari su binciko waɗanda suka aikata wannan aiki su kuma gurfanar da su a hukunta su. Muna fatan waɗannan jami'an tsaro Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa da duk jami'an tsaron ƙasar Najeriya baki ɗaya, ya ba su kariya, ya saka musu da alkhairi dangane da wannan ƙoƙari da suke. Shi kuma Allah ya masa gafara. Muna ƙara tura ta'aziyya zuwa ga 'yan uwa da masoyansa na faɗin duniya da kuma iyalansa. Allah ya ƙara musu haƙuri da imani, Allah ya masa gafara, Allah ya rahamshe shi, ya sa aljanna ce makoma, bijahi sayyidul wujudi alaihi salam. To a gurguje, saƙon da zamu tura zuwa ga gwamnatin jihar Benue ko gwamnatin tarayyar Najeriya shine waɗannan mutane da aka kama yanzu sai a yi ƙoƙari a sake su, a kuma ba su makamansu, a mayar musu, a yi sasanci da su, a ji buƙatar su kuma a yi musu. Tunda dama abin da aka saba yi kenan. Mu ɗauki misali akan babban sarkinmu na sarkin Gobir na jihar Sokoto, wato Sabon Gari, Alhaji Muhammadu Bawa, waɗanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi kimanin wata ɗaya suna cin zarafinsa, suka yi masa duka, suka wulaƙanta shi cikin ƙasƙanci, jina-jina ana kallon shi. Har fitowa ya duniya suka yi masa bidiyo suka yaɗa yana roƙon a taimake shi a haɗa masa kuɗin fansa. Suka yi demanding kuɗin fansa naira miliyan 60, wanda ɗan uwansa, ƙaninsa wanda suke ciki ɗaya, ya yi ƙoƙarin haɗa wannan kuɗi, suka kuma ce sai an siyo mashina. Ya je sayan mashina, ana gobe za a kai wannan kuɗi don a karɓo shi, aka ji labarin sun kashe shi. A daidai lokacin, in ban manta ba, date ɗin zai kama 21 zuwa 22 ga watan 8 shekarar 2024, 2024, shekara 2 kenan da wannan abu ya faru. Har yanzu ba mu ji wani ba'asi akan wannan al'amari na wasu manyan sarakunan mu ko shugabannin mu da muke da su a arewa sun fito sun nuna wato ɓacin ransu ko damuwarsu akan wannan al'amari na cewar a bazama jami'an tsaro sai sun binciko waɗanda suka yi wannan aiki sun kuma gurfanar da su an hukunta su ba. Saboda mu 'yan arewa ba mu da gata. Ku ɗauki wannan maganar tawa a babi ne na adalci, ba babi na ƙabilanci ba, domin ba ma magana, ba ma saka baki akan abin da ya shafi ƙabilanci. Amma adalci, a matsayin mu na safe blog waɗanda muke tura saƙonni, muke da ‘yanci da dama, ƙasa ta bamu right ɗin mu fito mu faɗi abin da ya mana daɗi ko rashin daɗi na freedom of speech na abin da yake faruwa a ƙasarmu ko ake mulkan mu, to dole za mu yi magana. Don haka a gaggauta ɗaukan mataki mu ga an gurfanar da waɗanda suka yi wa sarkin Gobir wannan cin zarafi da wulaƙanci, shi ma a bi masa diddiƙin haƙƙinsa. In kuma ba haka ba, to a saki waɗannan mutane su ma kamar yadda aka faro ake yi wa saura adalci, tunda mun san an saba yin sasanci da masu miyagun makamai, masu aikata munanan laifuka, a zo su a yi sasanci da su, a kuma bar su da makamansu, a ji buƙatar su saboda a zauna lafiya. Da haka waɗannan, kamar yadda wasu da yawa ma suke tunanin cewa wanda suka yi wannan aika aika wasu daga cikin Fulani ne ko Hausawa ne, ko ɗaya ma ba a samu hakan ba. Wasu ƙabilu ne daban wanda bai kamata in kama sunan ƙabila ba tunda ba ƙabilanci nake ba. Amma idan ka duba sunayensu, aƙalla su bakwai waɗanda aka yi listed, gashi na ɗora, za ku ga gabaki ɗaya sunayensu bai kwatankwaci ma, ba sa ma jin Hausar, kuma akwai dattawa ciki har da masu kimanin shekara 80, 50, 40 da wani abu, 50 da wani abu, ga sanan duka. To don haka tunda su ma 'yan ƙasa ne, kuma 'yan ƙasar nan an saba yi musu adalci, a watannin baya ma da suka gabata an fito da wasu an yafe musu kimanin mutum 700 daga cikin mayaƙan da su suka fara haddasa fitina ma da rashin zaman lafiya a ƙasar nan, Jama'atu Ahlu Sunna Lidda Wal Jihad, duka aka ce gwamnatin ƙasar Najeriya ta yafe musu abin da suka yi, ta kuma mai da su sun zama 'yan ƙasa masu freedom, an fitar da su daga cikin prison yard, ta yi musu ɗinkuna, ta ɗebe su daga da jirgi, ta kuma je ta rarraba su a cikin jihohinsu duka, an yafe musu. Kuma mun gani ana yafe wa masu irin waɗannan aika-aika, a zo a yi sasanci da su, a ji buƙatar su don a zauna lafiya. Don haka waɗannan, tunda su ma 'yan ƙasa ne, to a yi musu irin wannan adalci, tunda dama gwamnatin ita ta zaɓi ƙasar ta ci gaba da tafiya a haka, ta fifita wasu akan wasu. Mutum da makaminsa ake sasanci da shi, a bar shi ya tafi da shi kuma a ji buƙatarsa saboda ya gagari gwamnatin. To su ma waɗannan babu dalilin da za a yi musu wani mummunan hukunci ko a ce a dakatar da su daga abin da suke yi. Matsawar ana son abin ya daina, to yadda ake wa kudanci adalci, a yi wa arewa adalci haka. Ba wai dan su ɓangaren su sun fito, mun gani sun yi clip da yawa, suka ce in har ba a ɗauki mataki ba za su hana ƙasar nan zaman lafiya. To mu yan arewa, saboda muna son zaman lafiya, shi yasa ake cin zarafin mu, kuma gwamnatin tana kallo bata ɗauki mataki ba, kuma har sasanci ma take yi da su. Don haka su ma waɗannan a yi sasanci da su, a ji buƙatar su kuma a yi musu. Allah ya sauwaƙe. Period. Kawai wannan shine abin da zamu faɗa.